Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
'Yan bindiga sun harba bama-baman roka a wani gari a jihar Zamfara. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. 'Yan bindiga sun kai sabon hari da bama-baman roka da gurneti kan mutanen garin Birnin Magaji a jihar Zamfara. Wata majiya daga cikin jami'an tsaron 'yan banga ya ce babu wanda ya mutu ko ya samu rauni a harin da aka kai. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an 'yan banga ne suka harbi maharan aka yi musayar wuta. 'Yan bindigan jeji sun harba bama-baman roka a garin Birnin Magaji, hedkwatar ƙaramar hukumar Birnin Magaji a jihar Zamfara. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, garin Birnin Magaji ya haɗa iyaka da yankunan masu hatsari da ƙaramar hukumar Batsari a jihar Katsina mai maƙwabtaka da Zamfara, duk a arewa maso yamma. Wani shugaban 'yan banga wanda ya nemi a sakaya bayanansa ya shaidawa jaridar cewa 'yan bindigan sun fara da farmakar manoma a gonakinsu kilomita kaɗan a gabashin garin. Yayin da manoma suka tsira lami lafiya, dakarun 'yan banga da suke shirye muka bi su aka fara musayar wuta. Maharan suka kira a ƙaro musu mutane saboda sun fahimci 'yan bangan a shirye suke. Babura suka iso ɗauke da 'yan ta'adda suka fara harbo gurneti inda muke gurnetin bai je wurinmu ba. Ɗaya daga cikin da ya fashe ya haƙa rami babban a kusa da rafi. Babu wanda ya mutu ko ya samu rauni har muka kore su. Ya zama al'ada a wurinmu 'yan banga mu zama shirye da makamanmu saboda ko da yaushe 'yan bindiga ka iya shigowa. Washegari muka gano ɗayan gurnetin muka kai fadar sarkin domin bincike. Yayin da aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a Zamfara, SP Muhammad Shehu, ta wayar tarho ba a same shi ba don jin ta bakinsa game da harin, kamar yadda jaridar Sahara Reporters ta rawaito. A wani labarin kuma, 'yan sanda sun kama makamai a Zamfara, sun gano mutum biyu da ake zargi. Rundunar 'yan sanda ta ce dakarun sun cafke wasu mutane biyu ɗauke da alburusai guda 325 a kan titin Gusau. Wanke Ɗan Sadau, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, ya ce sun samu wannan nasara ne bayan samun wasu sahihan bayanan sirri game da safarar makamai daga jihar Benue zuwa sansanin 'yan fashin da ke jihar ta Zamfara. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. A huta lafiya.